Iran dai ta zama gagara badau kenan, Iran ta zama kicima, Iran ta zama ƙasa mai ƙarfi a duniya. Wannan da gaske ne, ta tabbata. New World Order ya canza gaba ɗaya. Tsarin doka na tafiyar da harkokin duniya ya canza. Shugaba Trump na Amurka ya sanar da dakatar da kutse da ƙarfi a mashigan Hormuz da ya ba da sanarwa cewa akwai wani tsari na wucewa a mashigan Hormuz da za a yi, wanda ya laƙaba ma suna na musamman. Shugaba Trump na Amurka ya ce za a yi wannan kutsen ne ko Iran ta so ko bata so ba, kuma babu abin da zai hana a yi wannan kutsen. Kuma ya gargaɗi Iran da muddin ta yi wani abu wanda bai kamata ba, to za a ragargaje ta. Wanda Iran ɗin ta farma jiragen yaƙi na Amurka da jirage masu dakon mai na ƙasashe da dama na duniya, ta hana su wucewa. Yau ɗin nan shugaba Trump na Amurka ya dakatar da kutse da ƙarfi, ya ce saboda sa baki na ƙasar Pakistan, musamman wannan gawurtaccen mutumin mai ƙarfi na Pakistan, Field Marshal Asim Munir. Yanzu dai ba maganan kutsawa mashigan Hormuz daga Amurka, in ji shugaba Trump, an dakatar saboda ƙarfin Iran. Wani irin ƙarfi Iran ɗin nan take da shi haka? Ta hana Amurka da Isra'ila sakat. Ku je Play Store sauke manhajar mu da ɗan shi, muna sai da data mai araha, mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Wani fata za ku yi ma Iran ne a irin yanayin da ta tsinci kanta a ciki? Tana juya manyan ƙasashen duniya yadda ta ga dama. Tattalin arzikin duniya yanzu a hannun Iran yake, sai yadda ta ga dama ta yi da shi. Kuma duwa ya ja shugaba Trump na Amurka ya yi underestimated ɗin Iran, ya raina su, sun ba shi mamaki.
So far, a halin yanzu al'amarin rikici na ƙara zafi tsakanin ɓangaren Amurka da ƙasar Iran, inda shugaban ƙasar Amurka Trump ya zargi shugabannin ƙasar Iran da tsaurara kalamansu akan hukumomin ƙasar ta Amurka. A cikin wasu sabbin rahotanni da ke yawo a halin yanzu, shugaban ƙasar Amurka Trump ya jefi ƙasar Iran da waɗansu kausasan kalamai, inda ya zargi wasu daga cikin manyan shugabannin ƙasar da kausasa al'amura akan ƙasar Amurka, inda ya ƙara jaddada matsayin ƙasar Amurka cewa ƙasar Iran fa ba za ta taɓa mallakar makamin nukiliya ba. Shugaba Trump ya bayyana cewa ƙasar Amurka za ta yi duk mai yiwuwa don ganin cewa Iran bar cimma burinta na mallakar wannan makami mai haɗari ba, inda ya bayyana cewa zai tabbatar da cewa ya kare rayuka da kuma tsaron ƙasar Amurka da na ƙawayenta daga hana ƙasar Iran mallakar wannan makami na ƙare dangi. Wannan furici dai yana zuwa lokacin da ake samun ƙaruwar tashin hankali, musamman a fannin mashigan na mai matuƙar tasiri ta Hormuz, inda ake bayyana samun sabbin rahotannin tashe-tashen hankula tsakanin ɓangarorin guda biyu, duk da ƙudurin tsagaita wuta wanda aka bayyana cewa yana gudana tsakanin ƙasashen a wannan lokaci. Zuwa yanzu dai dukkanin ɓangarorin guda biyu na ci gaba da nuna juna yatsa da kuma zargin juna akan ɗaukan matakin soji akan ƙasashensu. Masana siyasa dai sun yi gargaɗin cewa irin waɗannan kalamai kan iya ƙara rura wutar wannan rikici tare da hana samun sulhu cikin gaggawa. A ɓangare guda, ƙasashen duniya na ci gaba da kira ga waɗannan ƙasashe da su mai da hankali gurin nemo hanyoyin sulhu domin komawa kan tebur gurin warware wannan rikici, gudun ɓarkewar sabon rikicin da ka iya shafar duniya. Zuwa yanzu dai ana mai sanya idanu sosai kan yadda kalaman shugabannin ke ƙara sauya alƙiblar wannan rikici. So amma kana ganin kalaman waɗannan shugabanni zai iya ƙara cuɗanya rikicin ya tsananta, ko za a samu hanyoyin sulhu gurin warware wannan rikici kafin al'amarin ya ƙara tsananta? Ka bayyana ra'ayinka.